Jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kano da Katsina da Sokoto da Kebbi da Gombe. Haka kuma ana kallon shirin na Idon Mikiya a gidan talabijin na Farin Wata. Har wa yau dai ana iya sauraron shirin na Idon Mikiya a gidan rediyon Unity FM a Jos. Idon Mikiya fili ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya, idan da hali kuma mu ƙetare ƙasashen waje. Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro akan irin rahotannin da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A zauren namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Nasiru Zaharaddin, wanda ɗan jarida ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Malam Ibrahim Dasuki na Kande, shugaban gidan rediyon Unity FM a Jos kuma tsohon minista a Najeriya. Sai kuma Muhammad Ishaq Usman, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A shirin namu na yau za ku ji cewa kwanaki bayan kaddamar da shirin ba da allurar rigakafin ciwon corona ko COVID-19 da shugaban Muhammadu Buhari ya yi, ga alama har yanzu aikin bai kankama ba a babban birnin tarayya Abuja, balle sauran jihohi. Gwamnatin jihar Neja ta ce za ta ba da bindigogi ga 'yan banga da ke yaƙi da masu ta'addanci a jihar. To sai dai kuma wannan ya zo ne a daidai lokacin da aka ba da labarin an kashe wasu mutanen huɗu a jihar Oyo a matsayin ɗaukar fansa bayan da aka kama wani mutum da ake kira Iskilu Wakili, wanda ake zargin cewa shine shugaban 'yan bindigar da ke satan mutane. Haka kuma ana ci gaba da mai da martani dangane da gargaɗin da rundunar sojan Najeriya ta yi wa shehin malamin nan Ahmad Gumi dangane da kalaman da ya yi na zargin cewa akwai nuna bambancin addini a aikin da jami'an tsaro suke yi na shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Ƙungiyar Arewacin Najeriya ta ACF ta jinjina wa Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara a dalilin ɗaukar matakin da ya yi na sauke Sarkin Maru da kuma hakimin Kano ma, waɗanda ake zargin suna ma'amala da 'yan ta'adda. Yayin da ake ta hasashen ƙara farashin mai a Najeriya, Majalisar Dattawan Najeriya ta ƙalubalanci kamfanin mai na ƙasa wato NNPC dangane da wasu kuɗin da suka haura naira tiriliyan 4 da aka ce ita NNPC ba ta gabatar ga gwamnati ba a cikin shekaru 5. To malamai, bari mu fara da batun rigakafin nan na ciwon COVID-19 ko kuma corona kamar yadda aka fi saninta, wanda sanin kowa ne cewa ita ce cutar da yanzu ta addabi duniya, cutar da aka ba da bayanin ta kashi ta sanadin mutuwar mutane kimanin rabin miliyan a Amurka, fiye da miliyan 2 a duniya baki ɗaya. Wannan allura ta rigakafi da aka samu, mutane da yawa sun yi marhaban da ita, a duk da yake wasu kuma suna sukarta, suna cewa dai ba su yarda da ita ba. Shugaban Muhammadu Buhari ya ba da hannu da shi da mataimakin shi Yemi Osinbajo da wasu kusoshi na fadar shugaban kasa an yi musu wannan allura, kuma yanzu rahotanni sun nuna an tura allura zuwa jihohi. To sai dai Malam Nasiru, mu muna zaune a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kuma aka ce akwai cibiyoyi 65 da mutane za su iya zuwa a yi musu wannan allura ta rigakafi. Amma rahotannin da muke samu shine har yanzu waɗannan cibiyoyi ba su shirya ba. Bayan haka nan kuma akwai hanyoyin da ake bi wanda ga wanda kila bai iya boko ba zai wahala ya je kai tsaye a mashi wannan allura, sai ya cika wani form, ya ba da wasu bayanai tun kafin ya je. Ya al'amarin yake?
To, Matazu, 'yan makonni da suka wuce lokacin da aka fara rarraba wannan allura a duniya, a ƙungiyar lafiya ta duniya wato World Health Organization, ita ta fito kuru-kuru ƙarara ta ce maganin nan ba za a kawo shi Najeriya ba saboda Najeriya ba ta da wurin ajiye kayan nan. To kaga yanzu wannan abin ya fara fitowa cewa abubuwan da ita wannan ƙungiya ta duniya ta faɗa gaskiya ne. Domin me? Domin rashin samun wuraren da za a ajiye waɗannan magungunan.
Wanda su kana nufin wurare da sai an tanadi yanayin zafi yadda za a je ta bata lalace ba.
Sai an tanadi kayan Gaskiya ne. To kuma sa'ad da aka yi ita wannan ta allurar da aka kawo mana ta AstraZeneca, ita ce wadda ba ta buƙatar ma wurin sanyi mai sanyi sosai kamar sauran alluran, amma duk da haka Ba ta son zafi, kuma gashi yanzu an nuna cewa ma ba a shirya ba.
ba ta son zafi.
Me wannan yake nunawa? Daga ƙarshe, idan har ba a saka su a ɗan sanyin ma da za su samu su ci gaba da aiki ba, to za su lalace. Idan suka lalace, guba za a yi wa mutane, kuma abin da za a yi wa mutane wannan lambar sai ta fi ita kanta COVID-19 haɗari ga mutane idan suka ɗau irin wannan. Saboda haka gwamnati bai kamata a ce an yi wannan abin, sun sani tun ba yau ba, tun kamun alluran nan ta taso. Kuma samun wuraren da za a ajiye waɗannan abubuwan, tun da an musu hannunka mai sanda, ita ƙungiyar lafiya ta duniya ta ce Najeriya ba ta da ƙarfin da za ta iya karɓar waɗannan allurai, kuma ƙwaya miliyan 4 kawai aka kawo, mu miliyan 200 ne a ƙasar nan. To yanzu da an ce za a iya samo ta rabin mutanen Najeriya miliyan 100, ya za a yi da ita kenan? Kuma yaushe za a samo allurar da za ta zo ta isa a yi wa mutane, tunda babu wurin da za a ajiye allurar? Ko ba abu ne da za ka ajiye shi kamar shinkafa ko wasu kayan masarufi ba, a'a, tilas sai an kai su irin waɗannan wuraren. Kuma har yau mun tabbata watakila ba ma wani shiri da ake yi. Su kawai mutanen nan na kwamiti na COVID abinsu shine su ce za a kashe kuɗi kaza, za a kai kaza. Kuma wancan shiri da muka yi, mun faɗi cewa ana zargin cewa an ware wasu manƙudan kuɗi na tafiyar da waɗannan koko kai su a mota zuwa waɗannan jihohi. To abin da ya kamata
ko jiragen sama, duka hanyoyi ne da ake iya amfani da su, amma in motoci ne kuma ana buƙatar masu irin Fridge ɗin nan ko sanyi.
masu sanyi. To kaga wannan babu shiri a gaskiya, kuma wannan zai iya jawo wa wannan shirin da ake cikas da ɗau lokaci kafin a ma fara aiwatar da shi, domin idan ba a samu waɗannan wuraren ba, to abu ne mai haɗari babba a ce za a fara aiwatar da wannan lamba a kan mutane.
To Malam Ibrahim Dasuki na Kande, kamar yadda muke bayani, ana ganin kan Abuja matsayinta na headquarter a Najeriya, nan ne ya kamata a fara wannan allura ta rigakafi, kuma yanayin yadda aka yi aka fara ta ba lalle ya zama na an samu jinkiri da farko ya zama na za a ci gaba da samun wannan jinkiri har ƙarshe ba. Amma dai daga yadda aka fara, kuma na san kai ma kana daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin samun wannan allura, shin wace hanya ake bi a samu wannan allurar?
To, na ɗaya dai, a wancan satin shi shugaban kiwon lafiya na ƙananan asibitoci na ƙasa a baki ɗaya, wani Dr.
Shu'aib.
Faisal Shu'aib, shi ne zo ya yi bayanin a yadda za su yi zanda za a ƙaddamar da ba da wayannan allurai. A ɗaya daga cikin mishkilan da za a samu shine a ƙoƙari a cikin bayanan da yi sun fito da wani hanya ta sadarwa, ta sada zumunta, wato link kenan, ta inda mutane za su aika sunayensu, fom ya fito, sannan su cike wannan fom ɗin. Idan fom ɗin an cike shi, sannan ka faɗi har da shekarunka, sannan kuma sai a baka namba, kuma ka faɗi inda kake zaune, ko gida ne ko ofis. Sannan wannan na'urar da za a yi ta wayar salula ita ce za ta fito da asibiti da yake kusa da kai, wanda shi ne za ka je domin ka samu a yi maka wannan allurar. Wato abubuwan da na lura a kai shine mafi yawan mutane da suka cike wayannan fom ɗin da yawa ba su samu ansa ba. Ni dai na cike, na samu ansa, har an bani wata namba na cewar kuma ga asibitin da zan je na yi wannan allura a cikin garin Abuja.
Akan ɗebi kamar wasu sa'o'i ne da zaka je ka yi, ko kuma a za a baka asibiti ne duk da ka samu dama zaka je ka yi?
An ba da namba ne sadda aka fara. Ai wayan da aka fara yi wa yanzu a cikin tsarinsu shine za a fara yi wa ma'aikata na asibitoci, ma'aikatan kiwon lafiya na asibitoci su ne za a fara yi wa, sannan a bibbi mutane bisa ga shekarun da suke da shi, sannan su kuma sai a zo a yi musu.
Kiwon lafiya.
So wannan yawan alluran da aka kawo na miliyan 4 ba wai an sun kawo su ba ne na kowa da kowa, an kawo su ne a cikin allurai wanda ita a ƙungiyar kiwon lafiya na duniya baki ɗaya suka saya, aka baya wa ƙasashe wanda ake ganin ba su da ƙarfin da za su fara sayan alluran. Kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, abubuwan da za a samu shine su kansu ita wannan Hukumar kiwon lafiya ta duniya ta riga ta faɗa cewa Najeriya babu ƙarfi. So sauran alluran da za a yi ƙasa baki ɗaya za a tura wa jihohi ne. A labaran ma da na samu shine jihar Ogun ita ce jihar farko da za su fara yin amfani da wannan allurai a cikin Najeriya baki ɗaya, banda wayanda aka yi wa shugabannin ƙasa, amin shugaban ƙasa da mataimakin shi, da kuma wanda za a fara a cikin Abuja. So za a samu mishkila da yawa saboda a mafi yawa a ƙasar nan ba su da mahan salula babba wacce za ta iya kama wannan tasha da suka makala a cikin salular na cewa har ma a tantance ka, a tabbatar ka cancanci a zo a yi maka ita kanta wannan allura. So mafi yawa ba su da, mafi yawa fiye da rabin ƙasar ma ba su da salula gabaki ɗaya, balle kuma har a zo a dinga cewa kowa sai ya bi ta wannan hanyar zai. So za mu jira dai mu ga abin da gwamnatocin za su yi, musamman waɗanda suke da manya-manyan a karkara o karkaru da yawa, ta inda za a je a gaya wa mutane a domin su yi shirin da za a zo a ba su wannan allura.
Muhammad Ai Usman, daga bayanan da Malam Dasuki na Kande ya yi, wato wannan aiki ne da ba za a gama cikin ƙaramin lokaci ba, ga alama aiki ne da za a ɗau shekaru ana yi. To amma babban aya tambaya ita ce, Najeriya ta shirya yadda in an samu ma lokacin da wannan allurai kowace ƙasa ta duniya tana nema, kuma samun su wani abu ne, sannan kuma rarraba su ko kuma a yi shi yadda ya kamata bisa lokaci a wani al'amari ne daban. Ganin yadda 'yan Najeriya da yawa suke ta wato nuna shakku a game da wato gaskiyar gwamnati ko kuma hukumomin kiwon lafiya a Najeriya, cewa kuɗaɗen da ake warewa ba a ga yadda ake kashe su ba da sauransu da sauransu. Anya kana ganin wannan abu ne da za a iya yin cikin wani lokaci ba za Najeriya ba ta zo ta zama ta baya ga dangi ba a wajen isar da wannan rigakafi ga jama'a?
To Matazu, idan ka duba wato yadda tarihin fara cutar nan a Najeriya ta corona da irin halin da aka tsinci kai a ciki tun daga farkon farinta har zuwa daidai lokacin da gwamnati ta garkame wato birane guda uku mafiya mahimmanci a ƙasar nan, wato Abuja da Lagos da jihar Ogun, da kuma irin abubuwa da suka biyo baya wanda rashin tsari da rashin shiri ya haddasa su, wanda kusan yana daga cikin abin da ya sa in ka duba a baya 'yan Najeriya suka zama suka yi burus da cutar, har ma kusan a Najeriya ne aka fi samun masu cewa cutar corona babu ita. Ba don komai ba saboda an ajiye mutum a gida, an masa alkawarin 'yan ɗan tallafi da za a bashi, kuma ya an yi shela a talabijin da rediyo da jaridu cewa za a yi, kuma an ware kuɗin, an fidda kuɗin, kuma an sai kayan an yi, amma kuma ba su iso ba. Ba kuma wani abu ba ne sai daga baya aka gano ma rashin tsari ne. Da farko an dinga zargin cin hanci da rashawa ne. To idan ka duba wannan, har ita ministan sai da aka kai aikinta, a ƙarshe Allah ya kuɓutar da ita. Menene ya kuɓutar da ita? Duk abin da aka ce za a kai kuɗaɗen nan da kayayyakin nan sai da aka kai su. Aka zo aka EndSARS ta tona asirin wasu mutane, musamman 'yan siyasa, wanda suka ɗauki abin da ya kamata a ba mutane suka je suka rufe. To babban abin tsoron a wannan ɓangare na a wannan kashin, wato na batun rigakafi, shine kamar yadda Malam Nasir Sani Zahraddeen yake faɗa, idan aka kuskura aka samu sakaci ko ya yake, tunda dama ba mu yi shiri ba. Kaga Najeriya dai babu isasshen ruwa, babu isasshen wutar lantarki, an zo da tsari na zamani irin na wayar salula da batun da ya shafi intanet. Saboda haka idan ka duba batun ita kanta yanar gizon ta Najeriya, duk da cewa idan ka duba ka hada da wasu ƙasashe, musamman ƙasashe masu tasowa, suna ƙoƙari, amma ai ba kankama ta yi ba. Kuma sannan ka duba rabin wato ainihin al'ummar ƙasar ma ba su da wayar salular ma da za su ɗauka wato su sadar a tsakaninsu, Babba a tsakaninsu ballantana.
Babba kenan. Android.
Sannan in ma wani yana da ita, ba shi da ilimin gudanar da ita. Sannan kuma akwai babban kuskure da aka daɗe ana yin shi tun daga fitowar wannan fasaha zuwa yanzu a Najeriya, shine duk abin da ya taso sai 'yan boko su zauna su shirya darasu, su dinga cewa a tafi intanet a je a leƙa ga site ga abin. Wannan kana magana da kanka ne da kai karatun boko ka iya latsa waɗannan abubuwa. Akwai mutane dubbai da suke da irin wannan buƙatar da ake so, buƙatar abin da shirin da gwamnati ta yi ya isa hannunsu, ba su san wannan harka ba. Saboda haka idan muna so mu nasara irin wannan matazu, sai mun koma bayan baya, bayan mulkin mallaka da lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta, da irin shirye-shiryen da aka dinga yi a lardi da sauransu, idan har ana so irin wannan abubuwa su cimma wato ainihin Wato talakawa. Idan kuma ba haka ba, kaga yanzu babban hatsarin cikin wannan da ake ciki shine idan alluran nan misali ta riɓe, menene riɓewarta? A ce an kai ta babu sanyi. To idan aka yi wa mutane, idan 'yan Najeriya suka firgita, daga baya duk irin ƙoƙarin da za a zo a yi, ko da an ɗauko firiji daga ƙasashen Turai da sauransu aka zo aka haɗa da sola da duk ma abin da za a haɗa da zummar a ceto mutanen, mutanen ba za su imani da abin da gwamnati take so ta yi ba. Don haka dole a yi matuƙar takatsantsan a cikin wannan al'amari.
To madalla, labarin na gaba sai in ce bari mu ji leƙa jihar Neja, inda gwamnatin jihar ta ce wato ba za ta rushe ƙungiyoyin 'yan banga da suke taimakawa wajen yaƙi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda da ke tu'annati da sata mutane a yankunan karkara ba. Har ma tana cewa tana shirin ta sau musu maka bindigogin da ake kira pump action, wanda za su taimaka wajen yaƙar masu yawan satar mutane. Mun san jihar Neja ta fi kowace jihar girman ƙasa a Najeriya, kuma tana da daji mai yawa. Saboda haka wato yaƙi ko kuma yaƙi da wannan ta'adda zai zama kamar yaƙin sunkuru. To maganar mallakan makamai wani al'amari ne, duk da yake na ga ita ta ce pump action za ta ba su, kuma pump action ɗin irin wadda gwamnatin ke iya ba da lasin ne na a ba mutum ya riƙe. To ba za a iya haɗa ƙarfinta da misali AK-47 ba, saboda AK-47 ta fi zango, ta kuma fi saurin halaka mutum. Duk da haka nan, abin da nake so mu duba, Malam Nasiru, wannan wata alama ce ta cewa al'ummomi da gwamnatoci a Najeriya sun fara ɗaukar matakan su kare kansu idan suna ganin gwamnatin tarayya ba za ta iya kare su ba. Kafin wannan lokaci mun ji ana maganar wasu sassan ƙasar nan, misali kudu maso yamma, sun bulo da ƙungiya ta kare kansu ta Amotekun, wanda ta samu karɓuwa ga al'ummar yankin, wasu ta kuma samu suka daga wasu sassan ƙasar nan waɗanda suke ganin kamar ƙungiya ce da bai kamata a ce an kafa wata ƙungiyar tsaro. Abin kunya ne ga gwamnatin tarayya a ce mutane sun fara kafa ƙungiyoyin da za su kare kansu saboda an kasa kare su. Wasu kuma na gudun za a yi amfani da su wajen cimma wasu buƙatu na siyasa. A wani lokaci an yi maganar kafa wato rundunonin 'yan sanda na jihohi, state police, wanda shi ma aka ce a'a, shi ma wannan ba zai yi ba saboda 'yan siyasa, gwamnoni za su yi amfani da su domin cimma bukatunsu na siyasa. An zo an yi maganar community police wanda sufetan 'yan sandan Najeriya ya kaddamar, wanda kuma aka ce za a aiki da mutane a cikin al'ummomi a karkara, ya zama ana aiki da su wajen yaƙi da wannan matsala. Ita ma dai kamar an zuba mata ruwa. Irin wannan mataki da gwamnatin Niger ta ɗauka ko take shirin ɗauka, kai wani irin tasiri kake ganin zai yi a sha'anin tafiyar da tsaro a ƙasar nan?
To Matazu, kowa ya faɗa a rijiya ko takobi ya gani an tura zai kama ya ƙoƙari ya fito. Gwamna Abubakar Sani Bello ya shiga abubuwa kamar yadda ka zayyana cikin wata ɗaya da rabi da suka wuce a jiharsa. Abubuwan da kowa ya shiga wannan zai iya ƙoƙarinsa ya ga ya samo hanyar da za a warware a samo sa'ida a tsakanin mutanen jiharsa. To wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin, amma tilas sai an yi taka tsantsan. Kada mu mance 'yan bindigar na Niger Delta ya aka ma suka fara. 'Yan siyasa ne waɗanda kowa ya san su lokacin da suke ta amfani da su, ba lalle wai don su kwantar da wata fitina ta taso a wurinsu ba. Suke amfani da su, suka ƙarfi, suka ci zaɓensu, suka yasar da su.
Amma akwai maganar wato neman, akwai maganar suna gwagwarmayar ganin cewa an kiyaye muhalli da ake haƙan mai, ana masu ɓanna da yawa, kuma ba sa samun moriyar arzikin man Najeriya kamar yadda ya kamata, duk da yake a wannan yanki aka fi haƙo shi.
Eh, to ai su waɗannan ba na wannan ba ne, waɗannan wata ƙungiya ce su wannan masu wannan fafutukar.
To.
Amma waɗannan yaran 'yan siyasa ne.
To.
Kamar yadda Abubakar Kamar 'yan banga ne su ma na gwamnonin nan.
Kamar 'yan banga ne.
To kaga bayan da aka gama wannan me suka shiga yi? Su suka fara ƙoƙarin fara satar turawa, saboda sun ga suna da makaman da za su iya yi su kare kansu, su ɗau bature su ga daɗi da shi, ko su hau kwale-kwale da shi, sai an biya su kuɗi sannan su fito da shi. Ai can wannan abin ya ɗauko asali. To kaga yanzu tilas sai an yi taka tsantsan a san mutanen nan idan aka fara ba su waɗannan makaman fa, to fa shikenan an saki kura a cikin mutane. Ya kamata A san yadda za a yi, ko dai a samo hanya in dai ba su, tunda babu ma'aikatan tsaron nan da yawa, a ga yadda za a ɗauke su a wani tsari, ko a civil defense ne, ko a 'yan sanda ne, ko a menene ma, ya zama dai a wani tsari aka ɗauke su, ba a kawai sakaka a ba su makamai su shiga daji farauta
To amma wannan zai zama na aikin gwamnatin tarayya ne. Ma da su ina kan dai gwamnatin tarayya ita ce za ta ce za ta ƙara yawan 'yan sandan Najeriya misali da 100,000 ko 200 ko 300 ko sojoji ko civil defense. Tun da bata yi ba, ko kuma in tana yi ma adadin da take bai kai mutane magani ba kamar a Niger. Idan gwamnan jihar Niger ya duba ya ga cewa 'yan bangan nan ga alama su ne ke maganin wayannan 'yan bindiga, kuma 'yan bindiga a wurare da yawa, ko shi Shehu Gumi da ya ziyarce su, suna kukan cewa a rushe waɗannan ƙungiyoyin 'yan banga. To idan har su ne maganin su, to wataƙila abin da ke maka magani an ce sandar da ke hannunka ita kake iya duka da ita. To amma wasu kuma na ganin ƙara ma 'yan banga ƙarfi, kamar yadda Malam Nasiru yake cewa, zai iya ma ƙara zafafa wannan hare-hare da su kansu 'yan bindiga suke kaiwa.
Eh, to shi gwamnan Niger a nashi irin tunanin cewa zai ba wayannan bindigogi, wato pump action, wanda gwamnati dama tana ba da lasisin, wato 'yan sanda, a hukumar 'yan sanda take ba da lasisin wayannan bindigogi. To amma abubuwan da za mu yi la'akari da shi shine wani irin horo su wayannan 'yan bangan aka yi musu. Saboda in aka duba irin wayannan ƙungiyoyi kamar wanda aka yi magana a kudu maso yamma, ai akwai a halayen wani lokaci da suke shiga har suna zuwa suna cin zalin mutane, har ma shari'a suna yi, har abubuwa duk abin da aka musu kara za su iya yin shari'a a kai da sauransu. So tsoron da ake ji shine kada wannan a yunkurin da shi gwamnan Niger ya yi ya haifar da kuma wata fitina a ƙasar baki ɗaya. Saboda duk wayannan ƙungiyoyin an faɗi na ƙasar a kudu maso yamma, akwai ma na kudu maso gabas.
Kar mu manta akwai kuma civilian JTF, wanda tsaron Najeriya, dakarun tsaron Najeriya aiki tare da su a arewa maso gabacin Najeriya.
akwai JTF 'yan sa kai suka amince musu Eh, to duk wayannan ƙungiyoyin suna nan, amma babban abubuwan da za mu yi la'akari, kada fa su wuce gona da iri. Saboda idan ka tuna akwai lokaci da ba daɗewa ba da aka ce an samu wasu 'yan Boko Haram wanda aka ce sun tuba, sun amince za su zama mutanen kirki, har aka je aka horar da su a wata makaranta a Gombe. Aka zo aka yi biki, aka ce ai yanzu wayannan sun tsarkake kansu, sun fita daga cikin wannan harka. Kwanan nan aka ƙara cewa an yi amfani da wasunsu wajen 'yanto wasu yara da sauransu, da kuma wani yaƙi da aka yi a can ƙasar Borno da sauransu. To wasunsu kuma sun ƙara komawa a gidan jiya wajen wannan yaƙi. So kada mu a horar da mutanen nan kuma ya kasance su ma su zo su samu wata annoba kuma a ƙasar.
Muhammad Ishaq Usman, na ji wasu masana wato harkar tsaro suna cewa muddin ba za a daina biyan diya in an ɗauki mutane ba, to wannan matsala ta satar mutane da ta'addanci ba za a ga ƙarshen ta ba. Saboda kamar yadda Malam Nasiru El-Rufai yake cewa wani sai shekara bai samu 100,000 ba, ko sai ya sai da sanuwa ya samu ma 100,000 ko 200. Ya zo ya ga cewa an yi ɗauki mutum ɗaya cikin kwana ɗaya biyu ila suna samun miliyan miliyan 2. Muddin ana biyan diya, to ba ko za a fasa samun, saboda babu wata hanya mafi sauƙi za ta kawo misali mutumin karkara wanda bai san yadda zai samu 10,000 ba cikin dare ɗaya ya samu kuɗi. Amma kuma ana duba cewa shine mutane duk wanda aka ɗauki nashi ƙoƙari yake ga me zai biya ya ceto shi, saboda yana tsoron in bai biya ba za a kashe mutumin nan. To wasu na magana cewa in za a yi ya kamata gwamnati ma dole ta ɗauki mataki, in ta ba ta iya ba da tsaro ba, to kuma ta duba ta gani cewa a hana biyan diya in an ɗauki mutane, wanda ya biya diya a hukunta shi, wanda kuma ba a biya diya ba in an kashe ɗan uwan shi, to gwamnati kuma ta bashi wato kamar kuɗin diya na rashin da suka yi. Kai kana ganin zai yi mutane su daina biya, su ƙi biya, an ɗauki ɗan uwanka ka ƙi biyan kuɗin fansa, ko me zai faru ya faru, dan dai kana ganin cewa wannan zai iya taimakawa Wajen kawo ƙarshen matsalar sata mutane.
Ai Matazu, yadda ba za ka daina son ɗan uwanka, ka daina ƙaunar ɗan uwanka, kai koma mutum ne, koma wace irin halinta Allah ce, inda ba mai cutarwa ba ce, yadda ba za ka ƙi ta ka so ta ba, za ka ƙi ta ba, haka ba za ka iya daina son ta ba. Ba zai yiwu a ɗauki ɗan uwan mutum ko kuma a ɗauki wani mutum amininka ko wanda ka sani ko abin nan, a ce wai mutum hankalinsa ya kwanta, a zamana an yi layya da wannan mutumin, kana ji kana gani, da zummar cewa wai dan a samu wata nasara ba. Matazu, matuƙar ba a ɗauki mataki guda biyu ba a wannan harka ta batun satan mutane da kisan mutane, ba za a taɓa samun sauƙi ba. Ba zai yiwu a tattauna da su ba, ba zai yiwu a ba su kuɗin fansa ba. Yanzu misali, ai gwamnan Niger da kaga ya fitar da wannan, yake cewa zai sai pump action ya ba ma wato yan yan banga ko yan sa kai a tsaya ya aiki.
banga ko
Irin bala'in da aka yi a Niger, a kashe tsoho, a kashe yara, a tada alƙarya guda, ana ji ana gani, kuma ana ganin su a cikin saharar Niger suna tafiya su shiga dazukan nan na Zamfara. Sannan kar ka mance, daga wajen wata 6 da suka wuce zuwa yanzu, in ka ɗauki yankin Birnin Gwari, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka sace da mutanen da aka sace, wasu an karɓo su, wasu ba a karɓo su ba. Saboda haka zancen wai yanzu a zauna, Matazu, a ce wai za a zauna wai ana ba da kuɗin fansa ko wani abu, dama amfanin gwamnati shine ta hana. To tunda gwamnatin ta kasa, misali a cikin wannan, kamar yadda yawancin masharanta suke faɗa cewa gwamnatoci na tarayya da na abun sun samu gajiyawa a cikin wannan.
Karkace na katse maka hanzari, amma na ji mutane su riƙa yaba mai yunkurin da shi Sheikh Ahmad Gumi ya fara na shiga karkara, yana jin koken su waɗannan masu irin waɗannan ɓanna, kuma suna nuna a kamar a shirye suke su daina idan su kuma za a biya musu wasu bukatu. To sai dai kuma har sai da ya kai ga yin kalaman da ake ganin kamar ya zarce gona da iri, wanda ya sa suke na masa kafa wando ɗaya da sojoji.
Matazu, Sheikh Gumi malami ne, cikakken malami ne. Ubansa, in ana gadon ilimi ma, shi ya ubansa malami ne, shi ya san wannan. Ko a shari'a ta addinin Musulunci, babu inda aka ce ka zauna ka tattauna da ɗan ta'adda, babu inda aka ce ka zauna ka tattauna da mutumin da ka san kurgumin azzalimi ne, quta'i turuq ake kiransu, yan fashi da makami ko masu satan mutane ba. Akan wannan akwai su ai ko a da kafin jahiliya, kafin Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin da ya sa Maka ta zama cibiyar kasuwanci shine duk irin waɗannan mutanen masu satar mutane da sauransu da fashi da makami, ruguza su aka yi tukunna aka samu aka yi. Saboda haka ba dalilin da zai sa a zauna da azzalimi dan ta'adda a ce wai za a yi wannan. Ai wannan mafarki ne. Ko a Zamfaran an fara lokacin Abdulaziz Yari bata kai ba. A yanzu Matawalle ƙoƙarin da yake rarrashi yake, amma ba zai taɓa yiwu a ce an zauna da azzalimi an abin nan ba. Haka dole ne al'umma da gwamnati ta yunkura kawai a kashe wannan wato kansa da take damun al'umma.
To masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, ina ga za mu dan dakata a nan mu saurara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Idan mun dawo kuwa, za mu leƙa jihar ta Zamfara domin jin matakin da gwamna Bello Matawalle ya ɗauka a nashi yunkurin na maganin wannan matsala ta ta'addanci. Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
In matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu, ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda, da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa, tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati, a karɓi kuɗin fansa, a kashe, ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. A wannan kashin na filin za mu duba batun matakin da gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ɗauka na dakatar da sarkin Maru, wato Abubakar Cika, da kuma hakimin Kano ma Lawal Ahmad, waɗanda ake zargin suna da hannu ko kuma suna da taimakawa a 'yan ta'adda.
Kafin wannan lokacin, a kwanan baya ne shi gwamna Matawalle ya fito ya ce yana da bayanin waɗanda suke taimakawa ayyukan ta'addanci, musamman dai a jihar shi ta Zamfara. A kuma ƙungiyoyi, har da ƙungiyar arewacin Najeriya, suka kalubalance shi cewa to lallai ya fito ya bayyana ko su wane ne, har ya ce ma in ya fasa kwai za a yi mamaki. To sai gashi yanzu ya ɗauki wannan mataki na dakatar da waɗannan sarakuna guda biyu. Kafin ba dakatar da su ba, tsige su ma za a ce ko saukewa daga sarauta. Kafin nan mun san cewa a watannin baya gwamnatin ta jihar Zamfara ta ɗauki matakin dakatar da sarakuna da dama, wanda kuma waɗannan da aka dakatar yanzu ko aka tsige daga sarautar alama kamar wato kamar farawa ne aka yi, saboda yawan zarge-zargen da ake da su na sarakuna da dama suna da hannu a wannan matsala ta ta'addanci a jihar Zamfara. To sai tambayoyi da dama sun biyo baya na cewa gwamna Matawalle ya nuna ƙarfin hali da ya ɗauki wannan mataki wanda da ba ɗauka ba kawo yanzu. To amma kuma matakin da aka ɗauka shin ya wadatas idan da gaske waɗannan mutane suna da hannu? Idan kuma zargi ne bisa zargi aka dakatar da su, to shin an masu adalci? Tambayoyi da yawa suna ta fitowa daga ɓangarori da dama. Malam Nasiru Zahraddeen, zan dawo gare ka dai. Ita kanta jihar Zamfara, in aka duba da dangantaka ta yanzu da jihar Katsina ko kuma gwamnonin, wato ana gaba ne ana baya. Sada jihar Zamfara ta ce ta yi maslaha ko sulhu da 'yan ta'addan nan, sai suka riƙa kai hare-hare Katsina, su ɗauko mutane su dawo Zamfara su shigo. Su kuma na Katsina ana zargin cewa su ma da waɗanda aka yi maslaha da su da waɗanda ma wasu waɗanda ba a yi ba, sai su shigo Zamfara, su kuma suna ɗaukan mutane ko suna ta'addanci su koma can. Kwanaki ma wasu mutane da aka ɗauka a Katsina, a Zamfara aka karɓo su. Wannan ba shine karan farko ba. Shin in ka dubi taswirar abin da ke kai da komowa, me kaka fahimta kan menene ke faruwa? Akwai wani abin da ke ƙasa ne waɗanda jama'a ba su gane ba har yanzu?
To, akwai ko shakka babu abubuwa a ƙasa, amma mu koma kan tsige waɗannan sarakuna da aka yi. Matazu, ina ganin a tsige su kawai a bassu bai ma yi ba. Saboda me? Saboda shi wannan kwamiti da tsohon Speto General na 'yan sanda MD Abubakar ya shugabanta ya yi bincike mai zurfi, ba ma sarakunan gargajiya ba, har da wasu masu ɗamara, wato ma'aikatan masu kaki da mutane, duk an same su da hannu dumu-dumu a cikin wannan tsari. Amma ba mu ji an musu kome ba har yau. Ya kamata a ce a lokacin an ɗauki wani mataki, wasu na cikin kurkuku na harbewa an harbe su, saboda irin mutanen, wato asarar rayuwa da aka yi ta rayuka a jihar Zamfara, wato abu ne da duk wanda aka samu a ciki ya kamata a yi masa hukuncin kisa, ba ma wai a ce za a ɗaure shi a kurkuku ba, saboda ganin waɗannan mutanen ma a kurkuku zai ƙara tayarwa da mutane hankali. To kaga ba a yi komai ba. Ya yi bincike na kwakwaf a lokacin, ya kai rahoton nan, kurin sai aka ce an cire sarakunan nan, ba mu ji an musu komai ba. Yanzu kuma ga wannan, shi da kansa gwamna ya ce waɗannan sarakuna suna da hannu. To duk wanda yake da hannu wajen zaluntar jama'a, wajen kakkashe mutane, a ɗau matan mutane da 'ya'yan mutane a kai su daji a kwantar da su a yi musu fyaɗe a gaban mazansu ko iyayensu, to kaga ko waɗannan mutanen bai kamata a raga musu ba, ko suwaye su, ba sarakuna ba. Ya kamata gwamnan Zamfara a matsayinsa na gwamnan nan to ya ɗauki abin gaba, ya wuce inda ya yi yanzu. Ya yi ƙoƙari da ya faɗa cewa ga wasu mutane suna wannan abu kuma sarakuna ne, har ya tsige su. To amma wannan kashe maciji aka yi, ba a sare kan ba.
To Malam Ibrahim Dasuki na Kande, wasu kuma na cewa wato kamar an bar jaki ne ana dukan taiki. Wannan matsala ta ta'addanci ta bullo ba a sakamakon wasu dalilai, wasu abubuwa da suka faru a baya ko a tarihi ko ma menene. Su sarakuna da ke zaune a karkara, waɗannan 'yan bindiga sun yi ƙarfin da kai a matsayinka na masarakin gargajiya a wasu wurare in baka ba su haɗin kai ba suna iya kashe ka. Sun kashe ba ɗaya ba ba biyu ba sarakunan gargajiya a yankuna. An kai matsayin da idan gwamnati ba ta iya kare masarauta ko kuma ba ta iya kare basarake, to in bai ba da haɗin kai ma ila sai yana iya kau da kai daga abubuwan da su 'yan waɗannan 'yan ta'adda suke yi. Shin ɗaukar matakin nan kan sarakunan nan misali Kana ganin zai yi magani ko kuma an yi adalci?
To dama ɗaya daga cikin abubuwan da suka addabi ƙasar nan, a musamman yaƙin da shi shugaban ƙasa yake yi ga misali akan cin hanci da rashawa da kuma wayannan abubuwa da suke ta kunno kai na ta'addanci, shine ba a taɓa gurfanar da wani babba ko ƙarami an ce gashi an kawo su akan maganar ta'addanci nan, an kawo su gaban kuliya ba domin a yi shari'a a kuma hukunta su akan wayannan. To yadda ka faɗa a Matazu, gaskiya ne maganar sarakunan nan suna cikin tsaka mai wuya ne a masarautarsu, saboda ba wai za su fita ne su je su yi yaƙi da wayannan 'yan ta'addan ba, amma kai rahoto ya kamata su yi, saboda idan mutum yana sarki a gunduma kaza, ai yana da sauran ƙananan ƙananan a jami'ai, akwai Sarkin Fawa, akwai sarkin kaza, akwai sarkin kasuwa, akwai kaza. Ta nan ne duk yake tattara labarai domin ya harhaɗa ya tura ya gaya wa hukumomi ga abubuwan da ake mara kyau. So mafi yawa za ga su wayannan sarakunan ba su kai irin wayannan rahoton ba, ko kuma an kawo musu wasu kyauta wanda kyaututtukan nan sun kasance kyaututtuka ne da aka samu abubuwa daga harka ta ta'addanci da sauransu, kuma sun kasa fito da su fito su je su faɗa domin a so duk wayanda aka kama a ƙanana, idan ana jin bayanai daga wajensu za su faɗi cewar ai wane ya sani, ai wane ya sani, ai wane ya sani. To duk wanda ma yi sani din kuma bai je ya kai ƙara wajen hukuma ba, to sai a ce dama da hannun shi a cikin wayannan wannan al'amari na ta'addanci da sauransu. So irin wayannan bayanan suka yi, amma shi gwamna Matawalle dalilan da yasa har ya kai matsayin tsige wayannan sarakunan ya isa a kai su gaban hukuma domin hukuma ta tabbatar da gaskiyan abin da kuma rashin gaskiyar abin da aka tsige wayannan sarakuna. Amma tun da ya riga ya tsige su, to yana da tabbas ɗin cewa sun aikata wayannan laifuna ko an haɗa baki da su an cuci al'ummar da suke shugabanci. So fatanmu shine a kai wayannan gaban shari'a, in sun yi laifi a kai su a hukunta su mai tsanani hukuncin, domin kamar yadda ake ta faɗa koyaushe a tauna ƙasa ko kuma tsakuwa domin aya ta ji tsoro.
To Muhammad Usman, daga bayanan da aka yi kaga so da dama nauyi ne babba a matsayinka na basaraken gargajiya idan wani abu ya taso ma al'ummar ka wanda zai cutar da ita, ka tashi kai maganin shi da hannunka ko da bakinka ko da zuciyarka, wasu ma ana cewa ko ma sadaukar da ranka za ka yi. To amma abubuwa da yawa da suka sha faruwa ake ba da bayani sau da dama, ko basarake kake ko ba basarake ba, wata sa'a za ka ga miyagu sun shigo za su yi kaza, sai ka kai ƙara wajen hukuma. Kafin ka ce wani abu sai ka ji an zo su waɗanda ka kai ƙaran su za su zo su gaya maka, ba mun ce maka kada ka kai ƙara ko kuma mun ji ka kai ƙara wuri kaza, to saboda haka za mu yi maganin ka. Akwai mafita ga mutane ɗaiɗaiku ko kuma sarakunan ne? Yana daga cikin abin da mutane suke tsoro su kai ƙaran, ka sani na sani cewa wane dan ta'adda ne, amma ina gudun in na kai ƙarar shi ƙarshen ta ni ne za a zo a fara dalilin kai ƙarar shi ma, ko a zo a kashe ni ko a jikata ni, saboda haka gara in kama baki na in shiru.
To ai dama ka san wato amfanin kai ƙara sai ya zama akwai akwai ƙarfin mulki na sama da zai yake da damar da zai zo ya hana. A daidai lokacin da aka ce hukuma ta jiha ko ta ƙasa tana da bindiga, 'yan ta'adda sun yi gungu suna da bindigogin da suka kai kwatankwacin na hukuma ko ma sun fi na hukuma misali. Matazu a daidai wannan lokaci ba ka sa ran a ce abubuwa za su tafi daidai. Abin da ya sa da can daga can da hakiman da komai suka yi tasiri da farkon ai sirrin mulki shine ka cusa tarbiyya a cikin al'umma da ƙarfin hukuma, eh.
da ƙarfin hukuma a bayan
Sannan na biyu kuma ka riƙe kulki da sanda, ka ce to duk wanda ya afka zannan bayan an gaya muku abin da yake daidai da ba daidai ba, ya to za mu kwale shi. Shi yasa kaga aka zauna lafiya. To amma a yanayin da aka ce hakimi ko dagaci yan fashi za su shiga su kashe ɗan bafulatani su binne shi da ransa, ko kuma a binne shi da ransa a kaɗe shanun a Lagos da su, su ƙara zuwa da wannan kuɗin su siyo makamai su dawo a ɗauki kasan hakimi ko uban ƙasa ko a ce ga naka ya karɓa. Aka daɗe ana haka. Daga baya aka zo Fulani suka ƙara koma suka yi gungu suka kira goron fulako, abu ya rikide ya zama ta'addanci.
Saboda haka dukkan su waɗanda abin da ya kamata a yi yanzu shine a tarkata su ga baki ɗaya, da su ɓangaren masu mulkin da Fulanin da sauransu, duk wanda ya zama mujirmi ne a yaƙe su, a da su cikin ɗa'a a abin nan. Kuma abin da zai baka sha'awa inda wanda take da sauƙi a jihar irin ta Zamfara, ita ce jiha ce da take bin dokoki irin na addinin Musulunci. Addinin Musulunci ba inda ya ba da damar a tattauna da ɗan ta'adda. Saboda haka dole ne idan za a yi amfani da wannan dama, gwamnatin jihar Zamfara ta san kar ta zama mahaukaci, ga ka da ƙarfi baka sani ba. Damar da take da ita, ita ke da dama ta doka da za ta iya murƙushe duk wani ɗan ta'adda na cikin gida wanda aka naɗa ma ɗan rauni da wanda yake cikin daji. Saboda haka dole ne gwamna Matawalle ya yunkura. Zancen sulhu, wai a ce za a yi sulhu da mutumin da bai da amana, ba ta mata so bayan an gwada lokacin Abdulaziz Yari ko ba a yi samu nasarar da ake buƙata ba.
Bari mu je ga labarinmu na gaba wanda ya shafi wato maganar kuɗi, ko da yake dama da ita ce mutane da suka fito su ji. Malam Nasiru, a kwanan baya mun ji ministan kuɗi ta Najeriya tana cewa bashin da ake bin Najeriya ya zai kai ko zai wuce naira triliyan 60 ya zuwa ƙarshen watan Maris mai zuwa. Wasu basussukan nan ba ana nufin duk wannan gwamnatin ta ciyo su ba, an ci su ne tun kafin wannan gwamnatin ta zo, amma a riga an sa hannu, saboda haka ba wannan gwamnati ita ta ciyo waɗannan basukan ba. To amma ana magana ƙarin farashin mai yanzu, wanda ake ganin farashin mai a kasuwannin duniya ya sama ya ƙasa. Yanzu ana magana gangan mai ta kai dala 71. To tun da Najeriya duk da tana da arzikin man, amma ba ta iya sarrafa man da za ta yi amfani da shi, sai ta taso mai daga waje, ta zo ta kawo daga kasuwar duniya. To dole farashin kasuwar duniya ya riƙa shafar farashi a cikin gida, duk da yake gwamnati ta ce ita ba ta ba da tallafi ba. Magana da ake a yanzu da ake ta hasashen za a ƙara farashin mai, za a ƙara farashin mai daga 160 da wani abu da yake zuwa kusan 190. Sai kuma gashi na ga 'yan majalisar dattawa su kuma sun fito suna kalubalantar ita ko kuma kamfanin kula da hada-hadan mai na ƙasa NNPC da cewa akwai kuɗi fiye da naira triliyan 4 da shi wannan kamfani bai saka asusun gwamnati ba a cikin wani lokaci na shekaru 5, wato kamar daga shekara ta 2010 zuwa da 15. Me yasa aka kawo, me ke faruwa ne a wajen harkar man?
To, mu je wajen ƙarin farashin mai da ake ƙoƙari a yi, wanda in baka manta ba 'yan kwanaki da suka wuce an samu dogayen layukan mai a garuruwan Najeriya, saboda lokacin an yi hasashen za a ƙara kuɗin man, masu gidan mai na da ragowar mai a cikin tankunansu, suke ganin idan an ƙara ba su siyar ba, za su siyar da sabon farashi ne wanda yake ciki. Shi ya kawo aka samu dogayen layukan mai. To abubuwa guda biyu ne a nan. Ka faɗi ɗaya na cewa man nan ba a nan yake ba, sai an je an sarrafa shi a ƙasashen waje sannan a ɗauko shi a shigo da shi. To abu na biyu da ya sa ka ga lalle lalle gwamnati take nema sai ta yi ƙarin nan shine farashin dala ita kanta ya tashi yanzu. In ka je kasuwar bayan fage ta kusa kaiwa 500 ma yanzu, 400 ne da 90 da wani abu. To kaga wannan kuma gashi gwamnati kamar yadda ka faɗa ta janye wannan tallafin da take bayarwa. Saboda haka ina za a samu rarar da za a cike? Sai dai a koma kan mutane. Abinda wasu masana kan harkar mai suke cewa shine watakila ƙarin da za a yi ma zai kai daga naira 200 zuwa naira 230 a lita ɗaya ta mai a Najeriya, kafin gwamnati ta samu ta girgije a ce komai ya fito yanda ake so a cikin harkar man. Amma idan aka ci gaba da haka aka ce za a riƙe wannan farashin na 165, to gwamnati ba za ta iya cikewa ba. Saboda me? Saboda sun janye tallafin da ake sawa dama can na man wanda mutane suke amfani da shi, suke samun sauƙi. Sai maganar wannan kuɗi da aka ce an gaba da su, an wawure su. To wannan dai ni ina ganin idan aka bi tarihin abin za a ga cewa irin abin nan ne da 'yan majalisa suke yi na dukan iska, su daki iska in sun gano wani abu, domin ana zargin da haka ne su kuma suke cika aljihunsu. To a wannan karan ina jin An ɗora su akan keken ɓera.
Eh, to amma na ga ai ka tuntuɓi ita hukumar ta NNPC, wani bayani suka yi ma?
To bayanin da hukumar NNPC suka yi na farko dai sun ce wannan kuɗi fiye da tiriliyan 4 ba wai kuɗi ne da aka wawure su aka wabce aka sa su a wani guri ba, a'a, kuɗi ne da gwamnatin baya ta Goodluck Jonathan ta yi amfani da su wajen biyan wannan rarar da ake biya.
Tallafi.
Tallafi da ake ba mutane a wajen siyan man fetur, wanda da wannan gwamnatin ta zo ta janye. Sauran wannan naira wajen biliyan 900 kuwa, Kusan triliyan 1 ne shi ma ka gani.
kusan triliyan 1.
To waɗannan su kuma an yi amfani da su ne wajen gyara ta'adin da su waɗannan 'yan fafutuka na Niger Delta suka riƙa yi na fasa bututun mai da ke ɗaukar mai yana kaiwa wurin da ake sarrafa shi. To shine aka yi amfani da wannan kuɗin wajen gyaggyara waɗannan bututun mai da aka farfasa.
To Malam Ibrahim da su ina Kande, magana mai ɗin nan, 'yan Najeriya sun saba da sabon mai cikin sauƙi, kuma idan ka kwatanta da yadda ake sai da shi a sauran ƙasashen duniya, tabbas Najeriya ana samun mai a kusan kyauta. Saboda in ka dubi farashin litan mai a ƙasashen waje, ko a Amerika inda yake da sauƙi, za ka ga cewa ya zarce da yadda ake shan man nan a Najeriya. Har zuwa wani lokaci ne dan Najeriya zai gane cewa farashin man nan da ake shafa ba zai ɗore ba, an janye tallafi? Saboda aka janye tallafin nan dole yana nufin farashi zai ƙara tashi muddin darajar dala na tashi. To amma kuma wani jin wasu 'yan Najeriya suna cewa shin su fa ba su ga wani amfanin da suke samu ba daga gwamnati face farashin man nan mai sauƙi, kuma duk sanda ya tashi to yana tashi da farashin komai. Saboda yawanci duk za amfani da kayayyakin sufuri, motoci su ɗauki kaya daga nan zuwa can, a ɗauki fasinja, ko aiki zaka je zaka biya. Saboda haka farashin man nan shi inda gwamnati za ta iya riƙe shi a wani matsayi, to da ƙila zai rage yawan hauhawar farashi.
To ai na ɗaya dai gwamnati ba za ta iya riƙewa ba. A gwamnati ta ce tintintin cewa ta sake maganan farashi na mai, amma ba daidai ba ne, saboda bayan da za a yi, ga misali, an shigo da mai ta a tashar jiragen ruwa a Lagos, an sayar da wannan man a cikin Lagos a kuɗi kaza, ga misali mu ce naira 150 ga misali A kan lita ɗaya.
a lita.
Sannan ka ɗau wannan mai daga jihar Lagos kuma ka ɗauke shi ka kai shi zuwa Maiduguri ga misali, tafiya ta wajen kwana 2, kuma ka ce ka ƙara sai da shi akan farashin da ka sayar a Lagos da ya fa. So duk wannan tallafi ne da gwamnati take yi ta ƙarƙashin ƙasa, saboda akwai hukuma guda take biyan kuɗin wayannan dakon ta wani hukuma da ake kira Petroleum Equalization Fund.
da take biyan kuɗin dakon, zuwa Sokoto ko
Ta nan ne take biyan wayannan kuɗaɗen, saboda duk butatayen man da aka taɓa
amfani da su wajen tura
aka gina su na tura mai zuwa Kaduna, depo depo, akwai a Gusau, akwai a Kano, akwai a Jos, akwai a Kaduna da sauran wajaje da yawa, duk sun lalace su wannan. Na ji ma a yanzu halin da ake ciki gwamnati tana so ta sayar da duka wa'annan depo
sun lalace ne ko kuma an basu sun lalace?
An basu sun lalace ne da akwai rashin kula, akwai kuma fasawa da mutane sukan yi a ƙauyuka da sauran suna ɗiban mai. To akwai duk hanyoyi wayannan na butatan man wanda an yi amfani da su. Yanzu ga alal misali, idan ka duba matatan man ƙasar nan gabaki ɗaya, akwai ɗaya a Port Harcourt, akwai ɗaya a Warri, akwai ɗaya a Kaduna. Na ɗaya na Port Harcourt da na Warri, man da suke tacewa na Najeriya ne, kuma akwai ma'aikata dubbai a cikin wayannan wajen suna wai aiki, amma kuma ba za ka samu mai ko lita guda ɗaya da suka tace wanda zai ishi ƙasar nan a yi amfani da shi ba. Na Kaduna dama waje ne kawai na kwashe kuɗi da sauransu, saboda ita wannan matatar man ta Kaduna dama man da za ta yi amfani da shi ba na Najeriya ba ne, mai ne wanda za a shigo da shi daga Venezuela. Wani mai ne mai kauri kamar basilin kaurin shi, wanda shi dama an yi shi da an yi matatar ta wannan irin wa'annan man ne. So akwai hanyoyi da yawa da ake ɓata kuɗi, ake ta cin hanci da rashawa daga cikin ita wannan hukumar mai ta ƙasar nan.
To Muhammad Usman, kaji man da su ina kan da yana cewa gwamnati ta tsara hannunta, kamar yadda muka sani, ta ce ta cire hannunta daga harkar mai, an ban ma 'yan kasuwa su je su shigo da shi a zo a sayar. To amma ina ji ana faɗa cewa 'yan kasuwan babu wanda ya fi NNPC shigo da mai a ƙasar nan, saboda in ka shigo da shi in ba ta hannunta ba ko da saninta, to zai baka tallafin da ya kamata ya kai ma inda ya kamata? Saboda har yanzu harkar mana tana hannun gwamnati, tana hannun NNPC. Abu da nake so mu duba shine ana wannan kamfani na NNPC, wato shine ya fi samo wa ƙasar nan arziki, amma kuma ana kukan cewa cin hanci da rashawa ya sa sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali duka masana'antun man da ake da su suna durƙushewa. Ko da ana da dafo a Gusau da Kano da ina ina ne da kuma bututun, akwai waɗanda ba sa son a tura man nan don saboda sun san a samu ruɗu a kasuwar. In akwai ruɗu, to 'yan kasuwa da kuma su masu samun wani abu daga ciki. Saboda haka ana magana cewa kamar matsalar da cin hanci, akwai abubuwa da yawa da gwamnati take iya yi don a samu sauƙi, amma ba ta iya yi saboda matsalar cin hanci da rashawa.
To ai Mataz, da farko ma idan ka ɗauki wannan gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari, yana daga cikin abin da ya bata farin jini da ta goma shi irin wannan badakala ta cin hanci da rashawa da aka dinga tafkawa a irin waɗannan manya-manyan kamfanoni da hukumomi. Kuma akan zimmar haka ne 'yan Najeriya suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka zaɓi gwamnatin da yake an daɗe ana shekaru aru-aru kan cewa ana hasashen za a haka wani zakakuri ne zai zo ya fitar da ƙasar daga cikin wannan hali da ke ciki. To aka zo aka zaɓo shugaba Muhammadu Buhari. To ina aka je, a wani tudu, a wani gangare aka zo, gashi dai Buhari yana kusan shekarar ta 7, dan an tafi ta shidan ma ta yi nisa kusan, kuma kasan shekara 8 ne.
Farashin mai kuma.
Farashin mai kuma gashi sai ƙara cilla sama yake.
Farashin kayayyakin yau da kullum.
To ai dama kamar yadda kace ɗazu, tare suke harbawa, daga inda ta farashin mai ya ƙara, farashin komai zai ƙara. To ni yanzu sai dai in ce kiran da zan yi wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Buhari shine mu koma baya mu duba tarihi cewa 'yan Najeriya sun zaɓo su ne da niyyar su zuba wannan wato ainihin wutar ruwa ta mutu. Saboda haka ɗan abin da ya rage na shekaru 2 ne ko 3 da shugaban Muhammadu Buhari zai yi, a yunkura a ga an samu wato sauƙi da sassauci a cikin wannan. Duk da sun yi alkawarin cewa za su gina matatun man nan, za su yi sababbi, za su yi abun nan, kuma babu guda ɗaya da ta tabbata daga ciki, amma da wato abubuwa na tsandauri, wato tashoshin jiragen ruwan na tsandauri da aka yi a Niger da sauransu, duk ba su kammala ba. To a daure a yaƙi cin hanci da rashawa a cikin wannan, a samu kuma talakan Najeriya ya fita daga cikin raɗin da yake ciki na wato wannan na batun man fetur, domin yana shafarsa ƙwarai da gaske a harkokinsa na yau da kullum.
To madalla, lokacin da aka ɗeba mana yayi halin shi. Saboda haka a madadin masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A madadin shi Muhammad Ai Usman da Malam Ibrahim da Suki na Kande da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Kabir Matazu ke cewa a huta lafiya.